Uwa masu albarka, yau kuma update ɗin namu ya zagayo ya faɗo kan diamonds ɗin da muke samu a cikin Coin Market Cap. Idan har baka yi rijista ba, zan ajiye link na rijistan wannan diamonds ɗin da ake samu a description na wannan video, kuma zan sanya shi a cikin group WhatsApp ɗinmu. So da farko idan ka shiga, kawai za ka yi rijista yadda ka saba yi rijistan sauran abubuwa. Bayan ya buɗe maka kamar haka, za ka zo ka taɓa ga diamond nan. Da ka taɓa diamond ɗin nan, so kawai zai buɗe maka inda za ka dinga collection na diamonds ɗinka. So ga shi nan kuna ganin ga adadin abin da nake da shi shine 2060, wanda in za ka yi collection ga shi nan za ka fara ga 10, ga 10, ga 10. Yau in ka karɓi 10, gobe 10, gobe 10, gobe 10, 20, 20, 20, 50. So bayan ka gama karɓan wannan, haka kuma zai ta zagayowa, ya ta zagayowa, ya ta zagayowa har ka tara da yawa. So wa'anda kuma kun riga kun yi rijista, ga wani termination da nake so in bamu, wanda in ba mutum ya yi timing ba, ga waɗanda suka riga suka tara da yawa, in ba ka yi timing ba, to fa ba za ka taɓa iya siyan NFT da wannan diamonds ɗin da za ka samu ba. Yanzu idan kana so ka yi timing ɗin, ka zo nan ga inda aka rubuta diamonds reward, ga shi nan diamond reward, sai ka taɓa kan shi. Da ya buɗe maka kamar haka, za ka ga adadin abin da kake da shi a nan. So ga shi nan suna sanyawa. Abin da nake cewa mu yi timing shine za ka zo ka duba kamar wannan coming in 3 days, za a fara sayar da shi a cikin kwana 3 da za su zo nan gaba. So za ku zo ku duba ku ga gashi nan total supply ɗin shi guda 100 ne kawai. Kuma sai kana da diamonds guda 6,000 za ka iya saya. A cikin minti 10 da zaran wannan lokacin ya cika, yanzu in ya rage saura 24 hours zai fara reading time ne. So in kana da wannan adadin, misali, in kana da wannan adadin, za ka zo ka saita ko ka saita alarm cewa da zaran ya buga ka zo ka gani. In ba kana da sauri ba, kana da network mai kyau, kafin ka ankara wannan guda 100n duka ya ƙare. Abin da ya ban mamaki, gashi nan wannan na ga gashi nan total supply ɗin shi guda 200 ne, kuma sai masu diamonds guda 10,000 suke siya. Wallahi ana sakin shi, ina kula, ina kula, da yake ba wai na ba ina da wannan adadin ba ne shi yasa ban sa alarm ba, amma an sake shi kenan bai wuce minti 10 ba na shigo kawai na ga wannan sold out ɗin, sun riga sun sayar da shi. So kamar haka ne, idan ka ga ka dinga shigowa nan kana kula kana ganin idan an sa sun sako adadin wanda diamonds ɗinka ya kai ya siye shi, domin suna sa akwai wanda za ka ga ga 500 diamond, za ka ga 5000 kai ga 1000 diamond, so ga 1000 diamond, ga 15 diamond, 1500 kenan, ga su nan. So idan ka ga an sa wanda diamonds ɗinka ya kai ka siye shi, sai ka seta alarm na time ɗin da za su sike shi. Da zaran sun gama suna sukan shi, ka yi sauri ka shigo, sai ka zo kawai da ka zo nan, da ka zo kan shi, in kana da abin nan ɗin, in kana da wannan diamonds ɗin, kamar misali in kana da diamonds ɗin, kawai kana zuwa ka taɓa kan shi, zai buɗe maka, zai nuna maka cewa gashi nan za ka iya redeeming wannan abin, sai ka yi redeeming. Zan nuna mana bayan na siya, zan zo in nuna mana yanda za mu yi withdrawing ɗin shi. Wannan abun NFTs, kuna jin labarin yanda NFT suke yake ba mutane kuɗi kaman banza. Za ka ji NFT ya kai dala 10,000, dala dubu kaza. So don haka duk wanda baya wannan collection ɗin, kyauta ne za ka dinga karɓan wannan diamonds ɗin kullum, kyauta ne. So ka yi rijista ka fara karɓa. Insha Allahu za mu ci abinci da wannan NFTs ɗin. So zan dinga dubawa, da zarar na ga an sa mai adadin ƙaramin kuɗi, zan mana alerting don mutum ya je ya ƙara ya yi termination tender zai samu ya siya. Na gode.